Qadar ita ce inna anzalnahu 15 marratan, zai karanta su 15. Wa suratul kausari, da sura inna a'tayna, ita ma kazalika, wato 15. Wa yaqulu, zai faɗi fil niyyati, a cikin niyyar sallah kenan, zai ce nawaitu an usalliya arba'a raka'atin kaffaratan lima fatani min as-salati. Zai ce nawaitu, nayi niyya, an usalliya arba'a raka'atin, in yi sallar wasu raka'o'i guda huɗu, kaffaratan, dan su zame mani kaffara, lima fatani min as-salati, saboda abubuwan da suka wuce ne salloli waɗanda ban yi ba. Qala Abubakar, aka ce Abubakar ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah ya kulu yana cewa hiya kaffaratu arba'a mi'ati sanatin. Wannan sallar guda huɗu in ka yi ta raka'an nan huɗu, to kafara ce ta shekara 400. Ko ba kai sallah ba shekara 400, duk laihin da kai a shekara 400, to wannan laihin babu shi. Ya al'umma, wannan abin yayi kama da dokar Allah. Shi yasa muke gaya maku abin da ke cikin littattafan ƙarya. Ai shi yasa sai dai cin waina kuturu gehe gehe, ba wani ɗan littafi da ya sai tunkare mu. Ai yana jin abin da ake yi. Wallahi ƙarya yake, ba a yi ƙyanƙyase shi ba. Ai bai isa ya zo wurin ba. Ai ya tabbata ka to barar da malaman su suka yi, in aka buɗo wurin gobe bai isa ya zo ya ce waina ƙofar gida ba. Yara he sun baɗa mai ƙasa. Saboda in aka tono wani abun shi kanshi sai ya ji kunya. Yanzu kai ka taɓa ji daga kai raka'a huɗu, idan kai wannan raka'a guda huɗu ya zama duk abun da ka taɓa yi wai an yafe ma ka fara shekara 400. Bari ka ji bayani. Ƙalu, aka ce sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ya kai manzon Allah, Ibnu Adam, ai dan Adam ya aishu 60 sanatan aw mi'ata sanatin, ai mutum bai wuce shekara 60 ko 100. To gashi an ce kafara ce ta shekara 400. Aka ce sun tambayi manzon Allah, sai aka ce to faliman takunu salatu za'idatu, to yanzu sauran sallolin fa ya za a yi su? Tun da gashi ya zama kafara ce ta shekara nawa? Ta shekara 400. Sai ya bayani ya ce ƙala takunu li abawaihi, waɗannan sauran kafarorin za su ta ne ga uwa da uban shi, su ma sun shiga wannan rigai duk laifin da suka yi. Wa zawjatihi, da matashi, ita ma matashi duk abin da ta shi kenan, wannan kafara ta shiga cikinta. Wa li auladihi, da kuma ƴaƴan shi duka, fa aqaribihi, da kuma dukkan wato makwabtan, aqaribihi dangin shi, dangin uwa da na uba. Aka ce kai wa ahlil baladi, da sauran mutanen garin kwata-kwata kowa ya samu.
Da duk dutsen ma ba 'yan wuta. Duk dutsen ma ba 'yan wuta.
Ya al'umma, ya za a zo a ce mana wai littattafan nan littattafan addini har mu saurare ka?
Baiwa.
A ce duka wa ahlil baladi da kiristoci wadda komi kenan. Aka ce fa iza faraga min as-salati salla ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam mi'ata maratin bi ayi sigatin. Sai aka ce to idan mutum ya gama wannan, sai in ya gama wannan raka'o'i guda huɗu kenan, sai ya wa annabi salati sau 100 kuma da kowace irin siga zai iya yi. To shikenan magana ta ƙare. Shi a rayuwar shi ko bai ƙara ibada ba, to dan aljanna ne. Uwar shi da uban shi ko ba su ƙara ibada ba, duk laifin da suka yi duniya dan aljanna ne. Dangin uwa da na uba su ma ko ba su yi laifi ba, ko ba su ƙara ibada ba, duk laifin su dan aljanna ne. Sai aka ce wa ahlul baladi, kai sauran mutanen garin ma duk abun da suka yi waɗannan ba yadda za su je wuta. Kaga wannan ana nuna maka ka sha giya, kai caca, duk laihin duniya ka yi ne kawai saboda ba Yahude bai so ka je aljanna. Bai so ka je aljanna. To farko dai maganin mutuwa da aka ce in an yi kaza ba za a mutu ba, ai yana da kyau mu samu aya ta raka su. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wali kulli mi
ولكل أمة أجل. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Ta ji abin da Qur'ani ya ce, kitabul aziz. Aka ce wali kulli ummatin, ga kowace al'umma, ajalun, tana da lokaci. Kowane mutum yana da date wanda aka rubuta mashi. Fa idza jaa ajaluhum, Idan lokacin mutuwar yayi, aka ce la yasta'khiruna sa'atan. Ko mi ka karanta duniya, la yasta'khiruna sa'atan, ba a jinkirtawa mutane daidai da awa ɗaya, wala yastaqdimuna, kuma in lokacin bai yi ba, ba a kashe su. Innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Aka ce wa Annabi Muhammadu, innaka mayyitun, kai wanda zai mutu ne. Wa innahum, su ma mutane, mayyituna, waɗanda za su mutu ne. Za ka mutu, za su mutu. To ina magana a ce kuma ga wani abu wanda in an yi shi maganin mutuwa ne? Algafata mala. Sai aka ce kai, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Afa in
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Wa man yanqalib.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Waɗannan duk ayoyi ne waɗanda suke yi mana magana akan mutuwa. Mutuwa wajibi ce, amma littafin nan kaga ya ce in ka karanta laqad ja'akum, to maganar mutuwa ba ta kuma, shikenan ba za ka mutu ba. Duk ranar da ka karanta ta ranar to ba ka mutu. Kuma shi ɗin ya mutu, uban shi ya mutu, kakan shi ya mutu, kuma an kawo an ce mana littafin addini ne. Kuma an kawo mana raka'o'i guda huɗu, aka ce in ka yi, dangin uwa da na uba da mutanen gari kowa shi kenan dan aljanna ne. Sannan ka je ka karanta ko cikin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, a cikin tafsirin Raddul Azhan wanda Abubakar Gumi yayi, ka je ka duba cikin suratu Al Imran, cikin lan tanalul birra, haka ne Al Imran ko? Yace to kaburburan da ke Makka da waɗanda ke Madina za a ɗaga su ne ranar tashin alkiyama, Hajun da Baqi'a, wa huma yu'sirani fil janna. Duk wanda ya mutu Makka da Madina, wannan bai zuwa wuta, za a ɗaga makabartun su ne ranar kiyama a zazzage kawai cikin aljanna. Wai da ake ɗaga tabarma haka za a je a zazzage su. Ka ga me aka baka nan? An baka laifi in kan an baka garanti kenan ka ci gaba da laifi kawai in kana can. To kaga da aka yi ma Makka da Madina, nan kuma sai aka zo aka yi ma duniyar duka, aka ce in dai a duniya ne da ka karanta wannan shikenan.
Abin da ya tafi ɗaya.
Duk abin ya tafi ɗaya. To yaya magana a ce ga wata ibada da za ka yi babanka ya tafi aljanna ko wani naka ya je aljanna? Ƙur'ani ya ba mu wannan labari kuwa? Bai ba mu wannan labari ba. Annabi Ibrahim babansa kafiri ne. Annabi fa Ibrahim sukutum ya zo ya tadda baban ya yi masa wa'azi. Wa iz qala Ibrahim li abihi.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة.
Inni araka.
إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Saurari ka ji da kyau. Wato shi Alƙur'ani abin da yake nuna mana kullum, mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye mu yi ibada wadda za ta raba mu da azaba Allah. Ba wani romo da Ƙur'ani za ka je na ce ma in kai kaza wai duk abin da kai ba komi, babu haka nan. Duk malamin da ya zo ya koya maka irin wannan aƙida zai yaudare ka ne. Za ka gama shantakewa duniya ka ƙima Allah aiki, sai ka je lahira. Kowa daga duniya ya sa a akawun ɗin shi ya je ɗauka, kai kuma a je lahira a diba akawun ɗinka babu. Kuma an ai magana ka ce to ai aljanna ta mai rabo ce, aljanna bata taɓa zama ta mai rabo ba, ta mai aiki ce. Yo ai ko masara da shinkafa da gero da dawa bai yiwa kawai kai kwance ka ƙi shifka gero, ka ƙi shifka dawa, ka ƙi komi kai kwance ka ce yo ai masara ta mai rabo ce. Ai ko za ka ga mai rabon nan. Ni Allah ya ga maka ka je ka noma ka nema, sannan kuma sai ka ce to Allah ka bani. Don haka ruwan Allah ne, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya baka kaɗan, yadda ya so dai haka zai baka. Amma bai ce ma yi kwance ka ce ai abin da mai rabo ba ne. Yanda ka san ka zo tsallaka titi ne, in ka ga mota ta kwalo da gudu baka cewa to wannan lamari na Allah ne, in Allah ya nufi in haye sai in haye. Ƙarya kake, kwalawa za ka da gudu ka bar takalman ka. To ashe ka san daidai kai ma. Duk wanda ka sani da ya san daidai. Ai ana yin albashi nan garin. A batta baka iya aikin gwamnati ba, biro ma baka san yadda ake riƙe shi ba. A ce ranar albashi wai saboda baka da kuɗi je ka can inda ake raba kuɗi mana. Ka je banki ka sallama ka ce kai na babban ku. Ka ce kuɗi na zuwa bani, wallahi tun shekaran jiya ban da kuɗi. Na ji an ce ana raba kuɗi na. A ce to ina kake aiki? Ka ce gaskiyar magana ni ka ji matsalar kuma ai.
Eh, ai ji za kai ana a'a, ku bar bugun shi nan, ku hiddo shi waje tukun. To ashe Annabi Ibrahim alaihi salam, darajar shi da kima shi da matsayin shi a wurin Allah. Annabi Ibrahim zowa yana kiran Allah saboda ya ga babansa kafiri ne. Farko ya kira babansa ya ce, shin baba, a tattakhizu asnaman alihatan? Yanzu baba za ka riƙi gumaka su zama su ne abin bauta? Yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya kira baban ya ce mashi, lima ta abudu ma ya abati.
يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya ce ya abati, haba baba, lima ta abudu, dan me kake bautawa ma la yasma'u, abunda baya ji, wala yubsir, kuma baya gani, wala yughni anka shay'an, bai ma magani kawai.
Allahu akbar.
Ya abati.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Saurari ka ji, inda fa uba bai ma ɗa amfani lahira, ɗa bai ma uba amfani lahira, su kowa tashi ta yi shi.
Gaskiya ne.
Ya ce baba, inni qad ja'ani min al-ilmi, lalle ilimi ya zo mani, malami ya cika wanda bai zo maka ba. Da haka fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ka bi ni in gwada maka hanyar ƙwarai da ta. Ya ƙara mai bayani.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Me halin shaitan?
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya ce ya abati, ya kai baba, in ji Ibrahima, ya ce la ta abudu shaitan, kakka bauta wa shaitan. Inna shaitana kana lirrahmani asiyan, shaitan mai sako ne wurin Allah. Ya
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya ce baba, ina tsoron kada wata azaba daga wurin Allah ta same ka, ka zama waliyin shaitan a lahira. Ka ji tsoron Allah babana.
Allahu akbar.
Ya ƙara ce masa.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Ya ce mashi Wane wani ya mashi?
لئن لم تنتهي لأرجمنك.
Ƙarshen magana da ya kawai ya ce kai, ya kalli ɗan nan nashi ya ce la illam tantahi, in baka hannu akan wannan surutai naka ba, in ji baba, ya ce la arjuman naka, zan jajjefe ka.
Allahu akbar.
Yanzu magana da ake, Ibrahim ya gama rayuwar ya koma aljanna, uban ya gama rayuwar yana cikin bala'i. Wannan dama shi ne sakamakon yadda da wa'azi da rashin yadda da shi. In ka yadda, Allah yana da wurin aje ka. In ka yadda, Allah yana da wurin aje ka. Duniya ne za a ce wani ɗan iska ne ko gida bai da shi, lahira kowa da gidansu. Ya danganta da gidan da ka nema. Kuma shi Allah ya kasa ya tsare duk wanda ka taya sai da ma zai yi. Ya kasa wuta, ya kasa aljanna. Da ka taya ka ce nawa aljanna, za a ce an sallama maka. Da ka ce nawa wuta, a ce bismillah.
Allah da ya biya.
Tana nan tun nashi ne. To Annabi Ibrahim da babansa ya ce mashi zai jejjefe shi, ya kuma kore shi. Ya ce ƙala salamun alaika. Sai ya ce aminci ya tabbata a wurinka baba, za astaghfiru laka rabbiya, zan nema maka gafara Ubangiji, zan ma istighfar.
Gaskiya ne.
Kaga ya ɗauri alƙawarin zai masa istighfari ko? To ran nan kuwa bakin ciki ya dame shi. Ya ga mutane lahira an ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyatuhum. Aka ce duk wanda yayi imani, zuri'a shi ta yi imani, to ranar kiyama za a tattara shi cikin gidan aljanna da shi da zuri'a ta shiga, ƴaƴanka ga matanka ga kowa naka. Sai ya ce Allah, ina jin kunyar ranar kiyama a tada kowa za a yi aljanna, uban kowa ya kai aljanna, amma ubana a ce a kai shi wuta.
Allahu akbar.
Allah kakka kunya sani Allah. Wala tukhzini yawma.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Dauko daga farko, ya ce waghfir li abi.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Kaga ai yayi alƙawarin zai masa addu'a ko? Sai yayi addu'a ya ce waghfir li abi. Allah ka gafarta wa babana. Ka ji kan mahaifina. Innahu kana min ad-dallin. Babana yana daga cikin matattu. Allah ka gafarta mashi. Yace wala tukhzini.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Yace Allah wala tukhzini, karka kunyata ni yau mai ba suna ranar da za a tada mutane lahira. Kowa ya je aljanna, ubana ya je wuta.
Take sai Allah ya takawa Ibrahim burki, ya ce Ibrahim yawma la yanfa'u.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Sai wa?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai Allah ya ce wa Ibrahim, ka Ibrahim, yawma wuni ne la yanfa'u malun, ran nan dukiya ba ta amfani, wala banuna balle yaya, illa man atallaha bi qalbin salim. Duk wanda kaga ya sha a ran nan sai wanda ya zo wa Allah da lafiyayyar zuciya wanda babu zalunci a cikin. Ya al'umma, Ibrahim duk matsayin shi a addini wanda Allah da kanshi ya bada garanti dan aljanna ne. Wa atainahu ajrahu.
وآتيناه أجره في الدنيا. وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce shi Ibrahim wa atainahu ajrahu fi dunya, tun duniya aka bashi ladan shi, ba matsiyaci bane. Tun duniya an bashi ya fara tabawa tun nan.
Allahu akbar.
Wa innahu fil akhirati, a lahira kuma lamina salihin, yana daga cikin mutanen ƙwarai. Shin ba Allah ya bada garanti Annabi Ibrahim dan aljanna bane? To shi da kanshi aka gaya mashi yawma ranar kiyama la yanfa'u malun wala banuna, ba kai ma uban nan naka amfani ya je aljanna saboda kai.
Gaskiya ne.
Ba Allah ya cewa Ibrahim wa innahu fil akhirati lamina salihin, dan aljanna ne fa. To ina magana Shehu Tijjani?
Babu. Babu.
To ina magana kai kuma da ka karanta nawaitu an usalli arba'a raka'atin kafaratan lima fatani min as-salati?
Ba daraja.
Kai da kace in kai duk makwabta da dangi da komi. Kai bibi daraja irin ta Annabi Nuhu, kuma ka diba daraja Annabi Nuhu da Annabi Nuhu da Annabi Lutu, duka annabawa ne na Allah, suna da mata nasu na aure, su kwana cikin mayafi ɗaya, su biya bukatunsu da su, amma da ya zama sun haɗince su ba su yi imani ba, kiyama Allah ce waɗannan matan kaf wuta za su je, su kuma annabawa su kai aljanna.
Ƙwarai.
Daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Ya suke?
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Annabawan nan za su yi musu amfani a lahira kuwa?
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
To tunda ba su yi musu amfani ba, ina za a sa su?
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Kai, labari na Qur'ani, ƙarya na cikin hadisi da fiqh. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Ka bugawa mutane labari mana misalin labarin matan Nuhu da matan Nuhu. Kana ta tata abdaini min ibadina salihin, sun kasance ƙalƙashin jagorancin mulkin wasu annabawa su biyu daga cikin bayina, amma matan nan fa khanatahuma, sai suka ha'inci annabawa. Amma dalilin sun ha'inci annabawan ba su yi imani ba, falam yughniya anhuma min Allah shay'a, annabawan ba su iya masu maganin komi a wurin lahira. Wa qila, aka ce masu ma udkhulan nar ma'a dakhilina, ku shiga wuta kamar yadda su Fir'auna ke shiga.
Dole.
To an gafarta malam, ina maganar kuma wani ya zo ya ce maka in kai kaza duk an gafartawa kowa naka?
Kaga yayi ƙarya babba.
Alqur'ani bai ba mu wannan labari ba. To an gafarta malam, mu gangara gaba kaɗan. Bayan wannan kuma, shin idan aka tashi zuwa gidan aljanna, abinda Allah ya gaya mana raka'a guda ɗaya ce ake yi, ko duka kowace sallah sai ka yi ta? Ka zo ka ce in an yi raka'a huɗu shikenan magana ya ƙare, wannan labari ne kake yi kawai naka. To an gafarta malam, wannan kuma wani hadisi kuma za mu je na gaba. Ka je ka diba Almajmu'atul Mubaraka shafi na 9. Ita kuma wannan wani bawan Allah ne, sunansa Abdullahi bin Sultan. Shi kuma a rayuwar Abdullahi bin Sultan an ce tun da yake a raye bai taɓa sallah ko kwara ɗaya ba, bai taɓa yin azumi ko kwara ɗaya ba, sannan bai da aiki sai shan giya, bai da aiki sai caca. Kada in faɗa da baki, bari in karanta kasa ce ga su can suna mana sharri, bari a karanta ka ji.
Karanta aji.
فهذا حديث استغفار عبد الله بن سلطان، وهو حرز وأمان من كل شيء، Wa kana Abdullahi bin Sultan yaqra'u hadha al-istighfara fi kulli laylatin min shahri Rajab, wa kana mashhuran bi shurbil khamr. Saurara ne kaji. Aka ce wannan hadisi ne na istighfarin Abdullahi dan Sultan, wa huwa hirzun wa aman. Sai aka ce wa kana Abdullahi ibn Sultan, shi Abdullahi ibn Sultan ya kasance yaqra'u hadha al-istighfar, yana karanta wannan istighfari fi kulli lailatin min shahri Rajab, cikin kowane dare, wato cikin watan Rajab, wato a cikin dare yake karanta shi. To me aikin Abdullahi bin Sultan? Aka ce wa kana mashahuran bi shurbil khamri, ya shahara wurin shan giya, kowa ya san shi. Sannan aka ce wadina, ya shahara wurin neman mata, kowa ya san shi. Wal fiski, da fasikanci ya shahara, kowa ya san shi. Wal fujuri, da fajirci, kowa ya san shi. Wa tarki salati, sannan bayyin sallah, wa saumi, kuma bayyin azumi. Wa kana fi ahad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce wannan abu ya faru ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma mata Abdullahi bin Sultan, lokacin da wannan Abdullahi bin Sultan ya mutu, lam yahdur man yughattiluhu, ba a samu, lam yahdurhu, ba a samu wanda ya zo zai masa wanka ba, saboda kowane mai imani ya san halin shi, ya san bai sallah, bai azumi, bai zakka, sai neman mata, sai shan giya. To sai aka ki zowa a yi mashi sallah, a yi mai wanka. Wala man yusalli alaihi, kuma babu wanda ya zo yi masa sallah. Wala man yushayyi'u janazatahu, kuma ba a sanar da jana'izar shi ba. Ana jin karatu? Sannan kuma fa nazala Jibrilu alaihi salamu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Ganin an ki zuwa a yi masa jana'izar nan kawai, kwatsam sai Jibrilu ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana zowa wurin shi ya ce, ya Rasulallah, ya Muhammad, rabbuka yuqri'uka salam wa yakhussuka bit-tahiyyati wal ikrami wa yaqulu laka qum wamshi fi janazati Abdullah bin Sultan. Take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Jibril ya zo wurinsa, ya ce maza annabi ka tashi ka tai wurin jana'iza Abdullahi bin Sultan ɗin nan. Maza ka je ka yi mashi wanka, ka yi masa sallah, ka yi masa jana'iza yadda ake ma kowa. Wa kaffinhu, sannan in ka je ka sa mashi lufafi, wa salli alaihi, kuma kai mashi sallah. Fasara annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yamshi ala atrafi qadamai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi tare da sahabbai, amma sai aka ga manzon Allah bai taka kasa sosai, yana taka kasa sama sama. Wanda zala fil Lahadi, ya je ya sanya shi kabari. Yana cikin sa shi kabari sai aka ga manzon Allah wata basama yayi murmushi. Fata ajjaba sahabatu minhu, sai sahabbai suka yi mamakin ya aka ga manzon Allah ya zo sa shi kabari amma aka ga yana murmushi. Falamma raja'u min janazatihi, lokacin da suka dawo daga wurin jana'izarsa, sa'aluhu, sai suka tambaye shi su sahabbai, li ayi shay'in kunta tamshi ala atrafi qadamaika, me yasa muka ga kana tafiya baka taka kasa sosai, me ya dalili? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, inni ra'aytu al-mala'ikata qad ijtama'u fa min kasratihim lam yabqa li makanun aqa'u. Yace dalili, na ga zan je jana'izan mala'ikun rahama sun taru wurin jana'izan, ba inda zaka sa kafarka, har ma ba su rage man dan wurin da zan taka ba, shi yasa kuka ga ina takawa sama sama. Gashi dai a littafi algafata malam almajamu'atul mubaraka, ba uba na ya rubuta ta ba, ka sani duk dan littafin garin nan ya san da ita. Kai ka san wannan abun bai da alaka da annabi. Akwai hadisan da yanzu kunya suke ji su waɗe su saboda sun san Qur'ani ya bazu a ƙasa. Yaro ƙarami kawai daga jere wanzu zai ce fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Ai Qur'ani ya bazu, wasu hadisan wallahi ba su faɗuwa. To ganin cewa haka sai ya ce to dalilin da yasa kenan ya zama ban taka kafa ta sosai. Sai aka ce to li ayi shay'in tabassamta, to murmushin da muka ga kayi fa me kai murmushi? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce inni ra'aytu hadiratan min al-jannah atat ila qabrihi wa ja'at khalfahu alf huriyatin min al-huriyyati al-aini. To ya ce dalilin da yasa na yi murmushi kuma na ga 'yan matan aljanna ne kowace ta taho da gidauniyar ruwan alkawsara, suna rigar su 'yan matan 80,000 ne cikin ɗan ramin nan fa. Su 80,000 ne suka zo suna rigar, wannan tana cani zan bashi ya sha, wannan tana cani zan bashi. To wannan rikicin da 'yan matan aljanna ke yi shi yasa kaga ina dariya.
Kaga mi hadisin ke karantar da mu? Shan giya, neman mata, fajirci da kafirci da barin sallah da barin azumi. Kaga hadisin ya ce in kai wannan to ka ji gara asar da zaka samu in ka bar sallah, ka bar azumi, ka sha giya, kai caca, kuma ka karanta wannan istighfarin, to shikenan ka ji irin ansar da Allah zai ma a lahira. Wannan abin yayi kama da musulunci? To saurari ka ji da kyau. Wai ganin haka ta kasance sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai falamma qadimu ila babil, kafin nan taqulu ana aqumu wa asqihi, sai manzo Allah ce fa min ajli zalika, to saboda haka ne aka ce ya ce fa tabassamtu, ya ce saboda haka ne ne murmushin nan. Sun maqala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce qumu, maza ku tashi sahabbai, namdi ila baitihi, mu tafi gidan wannan bawan Allah, wa nas'alu zawjatahu, mu tambayi matar shi ma kana ya amalu fi hayatihi, me ya kasance yana aikatawa a rayuwar shi har ya samu irin wannan daraja wanda ban san da ita ba. To Allah gafarta malam, kaga wannan abin da ake nuna ya fi annabi, sannan ina yayi ilimi, sannan wa ya koya mai istighfarin nan? Tunda manzo Allah ya ce aje abinci ku gidan shi aji na me yake? Ina so ka gano tukunna wa ya koya mai shi. An ce dai na karkarar, ashe zamanin annabi ana bi ta wata hanya aje aljanna ba ta hannun annabi Muhammad ba kuwa? To da suka ce hadisan suke bi, annabi ne suke bi, ashe wannan bayani ya nuna mana ƙarya suke yi. Tunda ai yanzu a cikin ilimin ɗan giya ake bi, ga an ce gidan shi a nemo ilimi, an nuna annabin kanshi mabiyin ɗan giyan ne. Falamma qadimu ila babil manzili, lokacin da suka je ƙofar wannan mashayin giyan, wajaduhu maghluqan, sai suka samu ƙofar an kulle ta. Fadara kuhu, sai suka kwankwasa kwam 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 kwam. Faqalat almar'atu, sai mata ta ce man alladhi yatruku babu manzil ahli al-fisq wal fujuri, wani ne ke kwankwasa ƙofa? Faqala sahabu, faqala al-ashabu, sai sahabban manzon Allah aka ce sun ce ya ummul khairi, ya ke ummul khairi, kun ji sunanta. Aka ce iftahi li sayyidil mursalina, ki buɗe wa annabi ƙofa mana, manzo Allah ne ke buga ƙofa. Wa khataman nabiyina, ki buɗe wa annabi cikamakin annabawa. Fa fatahatil baba, sai ta buɗe wannan ƙofar. Fasa'aluha an hali zawjiha, sai aka tambaye ta an hali zawjiha, me halin mijinki, wani abu yake yi a rayuwar shi?
Sai annabi.
In ji annabi ya tambaye ta, ya ce wannan miji naki irin wannan daraja da ya samu, wani yake aikatawa a rayuwar shi? Wa ma kana yaf'alu fi hayatihi? Fa qalat al mar'atu, sai mata tace ya rasulullahi, ya manzo Allah, ma ra'aytu minhu illa af'al al qabihata, ni ban taba ganin yana wani aiki ba in ba mummunan aiki ba. Wa shurbal khamri, da shan giya, shan giya ne kan na san aiki shi. Wal fiski, da fasikanci, wal fujuri, da fajirci. Tace kai, wala ra'aytuhu yusalli fi jami'i umrihi, ban taba ganin shi yayi sallah ba a dukkan rayuwar shi ko so guda. Raka'atan wahidatan, raka'a ɗaya ban taba gani yayi ba. Wala yasumu abadan, kuma iya rayuwar shi ban taba gani yayi azumi ba. Ya ta ce walakin ni, sai dai ni ra'aytuhu, na gan shi, idza jaa shahru Rajab, in watan Rajab ya zo, ya qumu wa yad'u bi hadha du'ai, yana tashi yana karanta wannan istighfari, ni shi kadai na taba ganin yana yi.
Ba sallah.
Eh, ba sallah, ba azumi, sai neman mata da komi. Ta ce to wa min kasrati yatluhu hafiztuhu, yawancin duk abin da yake karantawa hafiztuhu minhu, na haddace shi daga wurin shi. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam li Ali karrama Allah wajahu, sai aka ce manzon Allah sai ya gaya ma Sayyidina Ali, ya ce mashi ukutub hadal istighfara, Sayyidina Ali rubuta wannan istighfari. Fa kanat mar'atu, sai matar ta kasance matar dan giye, ta qulu, tana faɗi, wa Aliyu ya katubu, shi kuma Aliyu yana rubutawa. Falan ma katamar kitabu, lokacin da suka gama rubuta wannan littafi na ɗan giya, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai manzo Allah mai da shi hadisi ya ce to Allah ya ce kaza. To yanzu shi annabi daga wurin wa yake an so addini? To ya aka kuma yau ya fasa an so shi wurin Allah, ya tafi gidan ɗan giya, matar ɗan giya ta rubuta mai, kuma ya zo ya ce ya zama hadisi shikenan?
Annabi ba ne, arna ne.
Ai dan uwana, da na ce ku yi hattara a ban hadisan nan a komawa Alqur'ani, wallahi in ba ku tuna wannan maganar yanzu ba kuka yi aiki da ita, za ku tuno ta sanda ba za ta yi muku amfani ba kwata-kwata. Sannan ita kanta aljannar da aka ce, an ce akwai addu'a wadda za ka yi. Ita wannan addu'a in ka yi ta, bari ka ji ta. Saurari da kyau. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي بعثني بالحق بشيرا ونذيرا ما من عبد دعا بهذه الصلاة في عمره مرة أو ساعة أو جمعة أو شهرا أكتي إلا أدخله الجنة بغير حساب. Shi ma wannan wata addu'a ce wadda ita ma in ka yi ta ba a buƙatar kai sallah ko azumi ko zakka ko wani abu na ibada. In dai ka yi ta, to kai a duniya ba yadda za a yi ka shiga wuta. Sannan kuma saurara ka ji maganar hisabi da za a yi lahira. Ba suna cewa ai ka san akwai yan ƙungiya na izala wanda suke cewa duk wanda ya ɗaura laya kafiri ne ko? To bari ka ji, eh? To saurari ka ji, ga kuma laya kanta wadda ba wai duniya za ta yi amfani ba. Wani hadisi ne gashi an ce shi ma daga annabi ne. In dai aka yi maka wannan, aka naɗe ma a laya, aka sa ma cikin likafanin ka, aka sa ka cikin kabari, to babu yadda za a yi maka hisabi lahira. Laƙani ne.
Ba daraja. Ba daraja.
Saurari ka ji. Eh? Eh, ruhin baki ne za a yi ma Allah. Kaji wanda ya samu ya ce ruhin baki ne. To saurari ka ji. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: man katabaha wa allaqaha ala nafsihi kafahu Allahu sharran ma yakhafu, wa man mata wa ju'ilat fi kafanihi kanat lahu shahadatan yawm al-qiyamah. Duk wanda aka rubuta mashi wannan, shi kuma salati ne da an naɗe aka sa shi ya zama laya, aka sa cikin kabarin shi, aka rufe shi tare da shi, to in ya je lahira magana shiga wuta ba ta shi ma, ɗan aljanna. To kun ga malaman da suka rubuta muku wannan abun, wallahi a duniya har abada, in dai nan duniya ne, ba ku gane makiyanku ne. Duk wanda ya koyar da kai qawaidi ko akhdari ko ishmawi ko Izziya ko risala ko hadisi, ba ka gane makiyinka ne a duniya, tunda ai iya duniya ya gaya maka kuma ka yadda. Ba ka ganowa sai radda aka je lahira, to kuma ba a dawowa balle ka ci kwana shi a duniya. Ko zai yi a dawo? Shi a wurin Allah ba wai ka karanta wani salati ba, sallai kan ta in ka yi ta, in dai sallah ce kaɗai, ba ta kai ka aljanna. Sallah gaba ɗayan sallah, azumi gaba ɗayan azumi, kai ya za a yi sallar kanta ta ansu? Laysal birru an
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Yaya?
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Kaji.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Sannan sallar ta ansu.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Ƙara kalma biyu.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Ya isa. Kaga sallah kanta ita kadai ba ta kai ka aljanna. He da ma Allah ya koke mai dogara da cewa ai ina sallah, sai Allah ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Dan kana yammacin Makka ka kalli alqibla ka yi sallah, ko kana kudu ka kallo ka yi sallah, duk ta inda ka bi dan wannan sallah, Allah ya ce ba ita kadai ce bin Allah ba. Walakin albirra, a wata qira'a kuma walakin albirru, abunda ke da'a, saurari ka ji. Farko, man amana billahi, imani da Allah, ka yarda abunda Allah ke so ka yi, abunda bai so ka bari. Wal yawmil akhir, da kuma imani da ranar ƙarshe. Wal mala'ikati, da imani da mala'ikun Allah gaba ɗaya. Wal kitabi, da imani da littattafan annabawa waɗanda suka zo da shi gaba ɗaya. Sannan wan nabiyina, da imani da annabawan dukkansu. Sannan wa atal mala ala hubbihi, sannan kuma mutum ya ba da dukiya akan yana son kuɗin, amma ya ɗauka ya taimaka ma gajiyayyu. Suwa za a ba? Zawil qurba, dangin uwa da na uba, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabili, Da kuma matafiya waɗanda guzurinsu ya ƙare, sannan wa aqama salata wa ata zakka. Sannan mutum ya zama ya tsaye da sallah, ya bada zakka, sannan wal mufuna bi ahadin idza ahadu, ya zama kuma suna masu cika alƙawura, duk alƙawarin da ka ɗauka ka cika, to sannan ne Allah subhanahu wata'ala ya yarda kana da imani. Duk cikin wannan abin da aka ce fa, kaga ba inda aka yi magana hana sata. Duk abin da kai wa duniya, wai da kai wannan salatin shikenan. To ai kaga kila ma wannan salatin za su karanta kawai su je su kuna bakin wake, dama suna jin haushin wasu. Tunda an karanta an ce in kai shi duk abin da kai duniya sai ka ji aljanna, abin da ya rage tunda ka yarda da hadisin, kaga sai ka liƙa bam ka karanta wannan hadisin daga gida, kawai ka je cikin mutanen da kake jin haushin su, tunda kowa ya arziki kai maciyaci ne, sai ka soke cikin duk abu.
Haka yake ba tabbas.
Ba za ka gane baka da wa ba sai ka je lahira. Duk malaman da suka karanta ma wannan ƙarere suka ce da ka je lahira sai aljanna, ran nan za ku yi kwallin kura da kai da su lahira, ka gansu su ganka, kuma ba za ka yi shiru ba. Walau tara izi zalimun.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Aka ce kai ɗan adam wanda ke rayu duniya, da za ka je lahira ka yi wannan kallo da ka sha mamaki. Walau tara, da za ka ga izi zalimuna, lokacin da azzalumai, mawqufuna inda rabbihim, halinsu suna waɗanda aka tsaida a wurin ubangijinsu. Allah ya sa an tsaida kowa. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, sashin su yana maida ma sashe magana, da manyan mabiya da waɗanda aka bi. To me za su tattauna akan shi?
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Yaqulu allazina stud'ifu, su mabiya za su kalli manyansu, lillazina stakbaru, su gayawa waɗannan waɗanda suka bi sai su ce kun cuce mu, laula antum lakunna mu'minin, ba dan ku ba da mun zama masu imani. Ku kuka cuce mu duniya, yanzu ku suwa ne, ba dan ku ba da mun zama masu imani. Ga Qur'anin nan mun gashi, ana karanta Qur'anin nan, kuka ce da an karanta salatin nan sai aljanna. Muna da lokaci a duniya nan, da kun ban mu da mun karanta Qur'ani, mun yi fassarar Qur'ani, mun yi ibada, mun sallah, mun zakka, da yanzu na aljanna. Kun cuce mu, yanzu gashi an zo lahira kuma maganar nan ba ta. An bincike Abu Hurairah tuni ma wai an ce yana wuta. Sai su ce laula antum, ba dan ku ba da mun zama masu imani. To su ma manyan shiru za su yi kuwa.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
To da sun haɗu wannan kalma, wato ƙalar lazina stakbaru, sai su manyan arnan su ma su yi magana lillazina tuzifu ga mabiya, sai su ce to yanzu ku anahnu sadadnakum anil huda, mu muka hana ku ku shiryu a duniya, ba da izja'akum, bayan shiriyar ta zo muku kiri-kiri, masu wa'azi sun zo sun yi, bal kuntum mujrimina, kuma ƙarya kuke, masu laifi ne, iska ce ta da kama.
Gaskiya ne.
Buhari ya tambaye ka ya ce Buhari, littafin Buhari da na rubuta na baka shi hannu da hannu, ina ka taba gani na? Ina ka gani na baka Buhari? Mu ya ce kai ina muka gani? Kai ba dutsen ma kake ba, na taba zuwa dutsen ma. Ran nan muka inda za ka sa kanka da iyayenka.
Eh, wuta wuta ce kawai.
To wai su yaran shiru za su yi ko za su yi bayani su ma?
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Wa asarru
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda bai bi alqur'ani ba yayi asara. Dan uwana, ko da baka san Qur'ani sosai ba, Allah na maraba da kai, zo kai imani a hankali, ka riƙa karatu.
Wannan gaskiya ne.
Kana yowa kana gaya ma matarka, kana yowa kana gaya ma matarka. Idan ka auri mace kai kuma baka yi karatu ba, wai ba Allah ya juya ma baya shikenan bai son ka ba. A batta sadda ka auri matai duniya baka san alif ba, matai ma bata sani ba. Wurin Allah fes kuke, yana son ku, ku taho, yana maraba da ku.
Ka je ka tambayo aya guda ka zo ka gaya mata, ka ƙara tambayowa ka gaya mata. Idan kana cikin yi baka wuce Fatiha ba sai ka mutu, wallahi azimi in ka kama yi dan Allah aljanna zaka, saboda Allah ya san kami yake iya zuciyarka. Kamar yadda in ka shirya za ka hoshi bisa hanya kan aje ɗarawa ka mutu, tunda Allah ya san inda za ka wuta kai. To haka shi ma aikin ibada, matuƙa ka aje duk wani lalata, ka dawo ka koma ma Allah, ka kama karatu, wallahi azimi daidai wanda ka yi da shi Allah zai ma hisabi, lahira ba za ka je wuta ba. Saboda haka ina jawo hankalin yan uwa, ku yi ƙoƙari ku san Alƙur'ani kuma ku koyawa mata. Shi yasa muka ɗauki wannan lazumi, in Allah ya yarda muna son duk Alhamis da ikon Allah akwai wa'azi na musamman da za a riƙa yi a hayin gada, ƙofar gidan babban makarantar nan tamu ce, gidan Malam Yahaya Bani Adam, inda muka yi tafsirin azumi a bana. Kuma da sai aka ce wai sai bayan sallah, to kuma mutane suka yi koke cewa lalle bai kamata a ƙyale mutane sun da ragadan ba, an fara gane Qur'anin nan, in aka yi shiru aka ce daga nan har bayan babban sallah, to imanin da ya dan fara toho yana iya laushi. To ta dalilin wannan aka ce to in Allah da daga Alhamis banda ta gobe, ai gobe Alhamis ko? To banda ta gobe kwana 8 kenan ko? Da ikon Allah za a ci gaba da yin karatun nan a hayin gada kowace Alhamis banda ta gobe. Matukan muna raye muna da lafiya, duk Alhamis sai mun yi shi a nan hayin gada. Kuma Allah bai haramta ba, kana iya ka je wa'azi, ka je da matarka ita ma ta je wa'azi. Allah ya ba da dama kowa ya saurari maganar Allah. Ɗazu muka karanta, mun karanta matan Nuhu da matan Lutu, kowa ya san marasa imani ne, amma matar Fir'auna fa?
Aljanna take.
Matar Fir'auna mai imani ce, ya aljanna ce. To Fir'auna yayi mata wa'azi? Ina ta je ta ji shi?
Wajen Annabi Musa.
Ashe kaga kana da dama. Wa daraba Allahu masalan
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
wa najjini Ka ji maganar Allah, ka diba kafirci da ƙin Allah irin na Fir'auna, amma dalilin Allah ya yi alkawari ya nuna ko'ina yana iya hidda nashi. Matar Fir'aunan Allah ya tada ta ji wa'azin Musa ta yi imani.
Gaskiya. Tabbas.
Sannan idan baka manta ba, ka mance wata mata da ta zama mai mulki ce, ta je ta rayu zamanin Annabi Suleiman, alhuda huda ya shaƙo labarinta. Da ya zo ya ba Suleiman labari, Suleiman ya aika aka kira ta, yayi mata wa'azi nan take. Take da ta ji wa'azi, qalat rabbi inni
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
To sadda yayi mata wa'azi, mata shi ce? Ba mata shi bace. Yace qila laha adkhuli sarha, falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqiha, qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Da wa'azi ya kai wa'azi, tace rabbi inni zalamtu nafsi, ai kuna cuci kaina zaman da ne baya, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, na musulunta tare da Sulaimana ga Allah ubangijin talikai. Tace ta musulunta, ta yi imani da ta ji wa'azi. Kuma a ƙur'anance ma ko daga bayan ba ayar da ta ce shi Suleiman ya auri wannan matar. Ya dai yi mata wa'azi kuma ta yi imani, amma magana daga baya ya aure ta ba ayar shi. Gara ka sani tun yau. Ko ba haka ba? Dan ka riƙa cewa kuma daga baya zai aure abin shi. Ko ba haka ba? Dan haka ashe ka mance kuma wani mumini da Annabi Yusuf ya je ya zauna gidansa. Mumini ne. Annabi Yusuf ya zauna gidansa ya rayu lokacin da ƴan uwan shi suka saida shi. Har matar shi, inda zaka gane mai imani ne, matar shi ta taɓa neman Sulaiman, ta taɓa neman Yusufan don ya lalace tare da ita. Da ya gano ita ke ba ta da gaskiya, ya ce Yusufu a arda haza.
يوسف أعرض عن هذا.
Ita matar fa.
واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Ce Yusufu, Yusuf a arda an haza, kawai kai game da wannan abu da ya faru. Wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma matarsa kenan, ya ce ki je ki nemi gafara ga ubangijinki. Ba musulmi ba ne zai ce haka? Wastaghfiri li dhanbiki, ki je ki nemi gafarar laifinki, innaki kunti min al-khati'in, kina daga cikin masu kuskure.
Amma da mata suka ci gaba da kulla sharri, wannan mutum saboda imani, ai da Yusuf ya ce bai hitowa kurkuku sai an binciki matan, tara su yasa aka yi, ya zo ya masu lakca, ya ce ƙala ma haɗubu kunna.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
Ƙulna.
قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Ya isa tambaye su, ya ce ƙala ma haɗubu kunna izra wa tunna Yusufa an nafsi. Ƙulna, suka ce hasha lillahi ma alimna alaihi min su'i. Duk irin imanin shi yana da bakin da zai yi wa matan nasiha, don dama shi wa'azi dukkan shi sunan shi nasiha. Haka shi Annabi Yusuf ya ce, haka annabi abun nan, haka Annabi Salihu ya ce, wata walla anhum.
فتولى عنهم.
وقال يا
وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم.
ولكن
ولكن لا تحبون الناصحين.
Ko yau kai kuka samu matsala da iyalinka, ai kana kira malami maku nasiha. To shi wa'azin dukkan shi nasiha. Shi yasa Salihu ya ce wa nasihatu lakum, bayan an halakar da mutanen shi ya kalli gawai ya ce wa nasihatu lakum, na yi maku nasiha tun kuna da rai, walakin la tuhibbuna nasiha, sai dai ba ku son nasiha. Ashe kaga wa'azi nasiha ne. Dan haka magana karantarwa dole kai zaka karantar da matarka, ka koya mata ibada, amma Allah bai hana mata ta je ta saurari wa'azi in ana karanta littafin Allah. A'a, to gashi Annabi Muhammad din da kai shi Allah ya ce ka gaya wa matanka da ƴaƴanka, ya ayyuha wani
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ta aka ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul li azwajika, ga ya matanka. Kaga wannan nashi ne tukunna. Wa banatika, sannan ka gaya wa ƴaƴanka mata, sannan wani sa'il mu'minina, ka gaya wa matan mu'mine gaba ɗaya. To gida gida zai biya sallama ce ki.
A'a, na suka zo.
Shi yasa duk Alhamis matukan muna rayu in Allah da daga Alhamis waccan ta sama hayin gada ƙofar gidan Malam Yahaya Bani Adam, kowa ya je ya saurari magana Allah. Ka ɗauki iyalinka ka kai ta ta ji magana Allah. Allah subhanahu wata'ala in baka nuna mata hanyar addini ba, kai kayi ibada, kayi komi, wallahi azimi lahira wannan haƙƙin nata yana iya hana ka zuwa aljanna.
Haka yake.
Kuma magana gida da kai da ita kuma ka ci gaba da karantar da ita. In Allah da matukan muna raye, duk barakar da ta faru ta maganar rashin koyawa iyali karatu, matukan muna raye in Allah da gaba kaɗan ɗin nan zaka ga muna yaye mata mahaddata Qur'ani in Allah ya yarda. Gidan suna kuma mata da suke zuwa su yi DJ, nan gaba kaɗan da ikon Allah mace za ta yi ma ‘yan uwanta mata wa'azi wurin sunan, Ƙur'ani za su buɗe su riƙa karantawa. Ras sunan gidan wance matan wani ta ja baki, matan wani ta fasara masu, su karanta magana Allah. Matukan muna raye sai an yi wannan. Sai dai ka dawo kana buga-buga ka katar da matarka da takara tana yi,
Faran mata.
hankalinka kwance. Amma kana yau kuna yadda ka ganta da shantu.
Kai ce, kai ce.
Ba ta san magana Allah. Eh, saboda haka muna jawo hankalin al'umma cikin ƙarfin ikon Allah nan gaba duk yadda za ka samu wurinmu nan gaba za mu dage, duk yadda za ka samu sai ka tadda ta sarki Qur'ani. Saboda akwai baraka da rashin sanin ciwon kai, mutum ya yi suna mabiyin Alƙur'ani ne, sai ka zo ka tadda fiye shi ka tadda jahila ce. Kuma da ƙa'ida ita ƙwaƙwalwa da ka gani kamar memory ce. Idan ka sayo memory asali empty ne ba komi ciki, da ka sa kiɗi shi zai shiga. In ka ɗauko ka sa ƙira'a Ƙur'ani ita za ta shiga. In ka sa waƙa ita za ta shiga. Asalin memory ba komi. To haka ɗan adam yake. Duk wanda ya zo duniya a lokacin da ya zo yare ma bai iya ko guda ba. Saboda haka memory shi ba komi ciki, bai san kowa ba, bai san komi ba. Irin yaren da uwar shi ta riƙa dura mai shi zai tashi da shi. Da an yi jariri aka ba Bayaraba, da Yarabanci zai tashi. In aka ba Bahaushe, da Hausa zai tashi. In aka ba Filatani, da Filatanci zai tashi. Don haka matan ma da kake gani, ƴaƴanmu mata ana suna zowa duniya da Ƙur'anin ake koya masu, tashi za su yi a matsayin mahaddata. Ko kana ganin ƙwaƙwalwar mata daban ce, ita ba ta ɗaukar bayani.
Ita ma ke ɗauka.
Mace nawa kaji tana turanci? To kai taka ta iya?
Mene ne bambancin harshen su, su hiddo harshe akwai bambanci? Rishin koyawa ne. Mace nawa kaga ta wuce tana tuka mota? Taka ta iya? Da ba a koya mata ba ne. Mace nawa ke tuka jirgin sama? Taka bata iya ba. Bayani kawai in aka ce ta zo ta yi magana yaya baƙaƙen boko suke, wata bata sani ba. To dalili ba a koya mata ba. To haka hadda Qur'anin ma, da ka koya ma matarka da ɗiyarka macen, ɗauka za ta yi ta haddace komi da komi. Saboda haka dagewa za mu yi, algafata malam. To yaya azzaluman nan kuma, kalmar da muka faro, an ce azzalumai ƙanana sun yi bayani, manya sun mai da amsa. To yanzu sauran su ma manya sun yi, ƙanana su, to sai wata kalmar kuma ta gaba. Wa qala allazi
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله من شيء.
بل مكروا A'a, wa naj'ala lahu andada.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
To wa qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru, su ƙanan za su gaya wa waɗannan manyan, sai su ce a'a, magana ku ce wai ba ku kuka halakar da mu ba, bal ƙarya kuke. Makarul laili wan nahari, dare da rana kuna mana makirci, izi tamuruna na, lokacin da kuke umartar mu an nakfura billahi, mu ki magana Allah, mu kafircewa Allah, a ja Qur'ani ku ce ai Qur'ani ba tsarki ciki. Wa naj'ala lahu andadan, mu sanya wa Allah kishiya. Wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab, sai su ɓoye nadama, suna cikin wannan surutun, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, kawai sai a ce maza a zo da wutar jahannama. Ka san wutar jahannaman zowa za a yi ita. Waji a yawma izin bi jahannama. Ina mai cewa Isa ai ya tashi yana can sama yana jira sai nan gaba in an zo ta da kiyama za a sabko da shi. Kaga ƙasar nan da ka ga nan bisa ita, wannan ƙasar da ka gani, duk abin da za a yi nan za a yi shi. Iyaka za a canza ƙasai, a canza sama, amma kaga nan ko aljannar za ka nan ƙasar ne, matara ce za a yi, wuri guda za a tattaru. Yawma izin yattabi'una
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Wa khashatil aswat.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Matattara ce za a ce kowa sai ya zo wurin. Yawma izin yattabi'una da'iya, za a bi kiran mai kira, la iwaja lahu, ba wanda ya sai karkace. Wa khashatil aswatu lirrahmani, rannan kowane sauti ya ji tsoron Allah, fala tasma'u, baka jin komi, illa hamsan, sai dai ƙara sautin kawai. Da an taru a wannan wurin nan inda aka taru rannan, waji a yawma izin bi jahannama, zowa za a yi da jahannama nan. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, ita ma aljanna zowa za a yi da ita nan wurin kusa. Za iya waji a bin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamuna. Kowa zowa za a yi da shi nan, za a zo a yi rabon gadon, dan wuta ya tai wuta, dan aljanna ya tai aljanna. Ba wani wuri za ka tai kai sama ko ka yi ƙasa ba. Qala fiha tahayawna ne.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙara mashi wani a suratu Taha, minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Ƙara mashi wani da aka ce wannan ƙasa kuma waje alal arda kifatan ahya.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Ahya.
أحياء وأمواتا.
Allah gafarta malam, kana nan ƙasar nan duk abin da za a yi ma nan za a yi shi. Ba inda ba ka. Minha khalaqnakum, daga cikinta aka halice ku, da ita aka yi ka. Wa fiha nu'idukum, kuma ciki za a maida ku. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, wani lokaci kuma taratan ukhra, wani lokacin kuma nan ne za a hiddo ku in kiyama ta yi. Fiha tahayawna, ciki kuka rayu, wa fiha tamutuna, ciki za ku mutu, wa minha tukhrajuna, daga cikin ta za a hiddo ku. Kifatan ce, matattara ce, a haya'an wa amwatan, rayayyun da matattun duk suna nan ƙasa, ba inda za ka.
Gaskiya. Saka alkhairi.
Istighfari da salatin annabi. Akwai tambayoyi da za mu ansa, ina ganin guda 10 in Allah ya ko. Sai batun memory na malamai, sai da memory ka kare. Akwai saura? To To ba mai ilimi sauran na 12 ko? To. Ka gama shi da suke sai da? Ka gama shi da suke sai da ko? Ka ba mai ilimi. Duk mai sai je sai. Ta, wannan waya.